Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je.
Wani abban? Kano ta Tsakiya. Kano ta Tsakiya. Sauran 'yan majalisar tarayya na Kano Santaral da Kano gaba ɗaya. 'Yan majalisar jihohi na Kano gaba ɗaya. Allah kana jin addu'ar bayinka. Allah ka amsa addu'ar bayinka. Allah ka sa waɗannan bayi naka da suka yi addu'a, Allah ka sa su cikin farin ciki. Idan waɗannan bayi naka Allah suka kai ga nasara, Allah ka taimaki waɗannan bayi naka su kasance cikin fara'a tare da su da iyalansu tare da 'ya'yansu. An ce ne jawabin maraba da waɗannan bayan Allah da suka zo yau, ƙungiya daga ƙaramar hukumar Gwale wadda ake kiranta Tsintsiya, haka ne? Tsintsiya, haka ne? Maɗaurin ku ɗaya. To da Allah ku haɗa ku daɗa ɗaurewa ku tamke gaba ɗaya. Wannan ƙungiya banda lokaci ya ƙura ce, ya kamata a ce mun tafi ƙananan hukumomin nan 44 mun yi muku rassa wanda gaba ɗaya za ku haɗu tare da ku da su mu ga yadda za a yi mu kai ga nasara. Yadda na gan ku a gurin nan, mutane masu daraja cike da annashuwa da farin ciki, kun zo da kanku don ku shiga cikin wannan tsari na wannan tafiya, wannan jam'iyya mai kayan marmari, jam'iyya mai kayan 'yan aljanna. Duk da tsintsiya kuka taho da ita, kuka wargatsa ta, ku kuna haɗe ne. Muna godiya, Allah ya ba ku ikon haɗuwa gaba ɗaya. Muna so, duk da cewa kan jawabin maraban ce muku lale marhabin, amma ina roƙonku yadda kuka haɗu ɗin nan a mazaɓar Gwale ko a ƙaramar hukumar Gwale, da buƙata ku zaga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Gwale, mu ga cewa abokan siyasa ko abokan adawa ko abokan mu'amala na ɗaya ɓangaren mun ba su abin da Hausa suke cewa mun ba su ruwa. Ba ma so a wannan karan a ce sun samu ƙuri'un da suka samu rabin su na wancan karan. Wancan karan mun yi sakaci, wancan karan mun bari sun biyo mu a baya. Wannan karan so muke mu tsere musu, mu yi gudun fintinkau wanda in sun waiga ba za su hango mu ba. Ba za mu kai ga nasara ba sai da taimakon Allah da taimakon ku, saboda kun fi mu yawa. Ku ne kuke shiga lungu da saƙo na gidaje, ku shiga lungu da saƙo ku roƙi 'yan uwanku mata su fito su zaɓi ɗanmu, ɗanku, ƙananmu, ƙananku, yayanku, yayanmu, babanmu, babanku. Idan cikin yardar Allah kuka fito aka jajirce a zaɓe na rana ita yau, wanda alamu duk yanzu suna nan suna ta nunawa, idan muka samu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ga nasara a wannan ƙasa tamu mai albarka, mu mutanen jihar Kano daman kun san mun warke, kakan ma ke cewa ta yanke saƙa. To saƙan mun yi ta gado-gado, mun yi ta da farin zare kamar yadda wata bayar Allah take gaya mu. Mun yi saƙan nan guda biyu, rana ita yau za mu yanke guda ɗaya. Muna fata ku taya mu da addu'a Allah ya sa mu fara a sa'a. Amma wannan da taimakon Allah da taimakon ku sai kun zagaya lungu da saƙo. Duk da jam'iyyar da muke ciki yanzu jam'iyya ce da bata daɗe a nan ɓangaren Kano ba, yawancinmu ba su san jam'iyyar ba, ba su san alamar jam'iyyar ba. A ko'ina na je ina roƙonku a ku mata waɗanda ba za su gane ba, irin waɗanda suka ɗan fara kwana biyun nan, idan sun je za su yi zaɓe ba su gane jam'iyyar ba, babu jahilci a cikin al'amuran siyasa.
Ko ki tambayi ƙawarki da kuka tafi da ita, ko ki tafi da wadda ta sani. In ba ta sani ba, in kin je ki ce, "Ina wakilin Kwankwaso ko ina wakilin Abba? Nuna min alamar jam'iyyar Abba ko nuna min alamar jam'iyyar Kwankwason zaɓa." Kar ka tsaya kana ɓata kanka lokaci kana nema, wannan zai ɓata mana lokaci, saboda akwai waɗanda za su abin nan za su fahimta, waɗansu ba lallai su gane ba. Yau wannan rana rana ce mai matuƙar farin ciki da muka zo za mu karɓi waɗannan jajirtaccen bayan Allah daga mazaɓar Gwale. Bayan rana ita yau mun gama zaɓe, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ga nasara. To sati 2 masu zuwa bayan rana ita yau akwai kuma zaɓen da za mu zo mu buga, zaɓen mutanen Gwale da jihar Kano baki ɗaya. Wannan shine zaɓe na gidan Abba Gida Gida. Idan an je, ba ruwanka da kowa, ina jam'iyyar Abba Gida Gida take, kawai dangwala Abba Gida Gida. Mu kuma mu runtumo a guje mu to Gwale, mu zo duk gidan da muka samu mu ɗebi garaɓasa, domin mun tabbatar mutanen Gwale masu karamci ne, mutanen Gwale za su riƙe mana amana, mutanen Gwale za su taimaki jama'ar mutanen Kano. Dawowar ku wannan jam'iyya daga waccan jam'iyyar da kuka gani cewa za ku iya barinta domin dalilan da ku kuka sani wanda mu ba mu zo gare su ba. To a takenmu za ku ji takenmu: Kwankwasiya, Kwankwasiya. To da yardar Allah, tare da shugabanmu da yake zaune a nan gurin, mu mun karɓi amanar ku. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu, duk da harkar taku ce ta mutanen Gwale. Idan Allah ya kai ga nasara, amanan nan da muka karɓa za mu ɗauka mu kai wa ɗanku, mu gaya zai yi da ku. Ni yanzu ina so ni ma zan kawo tama amanar. Ga amanar mu nan mun kawo muku. Kun karɓi amanar mu? Za ku zaga lungu da saƙo na Gwale da jihar Kano, inda Allah ya kai ku, inda ƙawayenku suke, inda mutanenku suke, ku roƙa mana su su zaɓi jam'iyya mai.